Za a yi raba daidai tsakanin tsagen Ganduje da Shekarau. Sannan za ku ji cewar ma'anar hijabi a duniya. A ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar labari mai daɗi ya game ƙasar Saudiya akan cutar corona. A ɓangaren wasanni kuma, ƙasar Senegal ta lashe gasar cin kofin Afirka, wato AFCON. Yau muna 26 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda yake daidai da 7 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Ga labaran dalla-dalla tare da ni Aisha Abubakar. A yayin da sanya hijabi ya kasance umarnin addinin Islama ga mata domin rufe tsiraicinsu da kare mutuncinsu, dokokin ƙasashen duniya sun ba wa ɗan adam damar ya yi addininsa ba tare da tsanantawa ba. Sai dai kuma lokuta da dama ana samun cece-kuce game da sanya hijabi ko masu sanya shi. A ci gaba da bikin ranar hijabi ta duniya, mata da 'yan mata a jihar Plateau sun jaddada muhimmancin sanya hijabi ga mace don kare mutuncinta da addininta, don rage cin zarafin mata da ke yawaita. Hajiya Fatima Suleiman, da ke zama shugaban ƙungiyar bayar da shawara tsarin musulunci ta Najeriya, Islamic Council of Nigeria a turance, ta ce shekaru 10 kenan da ake gudanar da irin wannan taro don wayarwa da al'umma kai kan ƙalubalen da mata suke fuskanta wajen sanya hijabi da kuma hanyoyin magance su. Wasu 'yan mata ɗalibai da aka zanta da su sun ce hijabi na mutunta mata da 'yan mata. Ita kuma Justina Inobobo daga ƙungiyar CAN reshen matasa ta halarci taron, ta ƙara jaddada cewar kamar yadda addinin musulunci ya tsara, shi ma addinin Kirista ya umarci mata da su rufe jikinsu. A ɓangaren siyasa kuma, a yau ne uwar jam'iyyar APC ta ƙasa za ta raba mukamai ta hanyar yin maslaha a reshenta na jihar Kano tsakanin tsagen gwamna Ganduje da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Kakakin sanata Shekarau, Dr. Sule Ya'u Sule ne ya tabbatar da hakan yayin tattaunawarsa da Aminiya ta wayar tarho. Ya ce hakan na cikin matsayar da aka cimma tattaunawar sulhu da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu ranar Lahadi. Gwamnan kwamitin riko na APC na ƙasa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya jagoranci taron sulhun, yayin da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara suka halarta. Tattaunawar bisa alamu ita ce za ta kawo ƙarshen da aka shafe tsawon lokaci ana yi a tsakanin ɓangarorin biyu da zarar an fitar da rabe-raben ranar Litinin. Dr. Sule Ya'u Sule, da mu da su kowa ya faɗi matsayinsa, shine aka samu daidaito cewar za a yi maslaha wacce kuma za ta daidaita kowa. An kafa wani ƙaƙƙarfan kwamiti kuma zai zo Kano don ya tabbatar da an yi abin da ya dace ranar Litinin, in ji shi. Tuni dai rikicin jam'iyyar ya kai ɓangarorin biyu zuwa gaban kotu, yayin da tsagen sanata Shekarau ya yi nasara a babbar kotun. Sai dai sakamakon rashin gamsuwa da hukuncin, tuni tsagen gwamna Ganduje ya ɗaukaka ƙara, wacce ta ɗage ranar yanke hukunci. Abin jira a gani shine ko wannan yunkuri na uwar jam'iyyar zai iya kawo ƙarshen ɗauki ba daɗin da aka jima ana yi? Kuna shan wannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a kan www.arabhausatv.com. A dakace mu.
Turare na Motikafa kamfani ne wadda yake kawo muku turarurruka daga ƙasar Saudiya. Kamfanin Motikafa su ne babban dila daga ƙasar Saudiya. Muna kawo muku turare kala-kala na shafawa a jiki da na turaren ɗaki da sauran guraren taro wanda ke jima baka sake fesawa ba. Idan na jiki ne haka za ka yi ni kana kamshi. Muna da na maza da na mata kala-kala. Duk wanda yake buƙata yana iya tuntuban mu a kan lambar waya kamar haka: 08033939396, ko ta saƙo ko ta WhatsApp duka za a iya samun mu. Ko kuma a zo a same mu kusa da Yahuza Suya, titin Gyaɗi-Gyaɗi Court Road. Za a iya duba status ɗinmu domin ganin irin kayan da muke da shi. Mun gode, sai kun zo. Wannan saƙon sanarwa ne daga shugaban kamfanin Motikafa turaren Larabawa ƙasar Saudiya. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewar Senegal ta lashe gasar cin kofi ta Afirka wato AFCON. Ƙasar Senegal ta lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka AFCON ta shekarar 2021. An shafe mintuna 120 ana fafatawa ba tare da an sami wani ci a filin ba, har sai da aka kai bugun daga kai sai mai tsaron gida. A nan ne Senegal ta doke Masar da ci 4-2. An fara gasar ne da ƙungiyoyi 24 kafin gangarowa zuwa ƙasashe biyu da suka buga wasan ƙarshen a yanzu. A ƙasar Masar ta rasa damarta ta ɗaukar kofi karo na takwas, inda ita kuma Senegal ta ɗauki kofi a karon farko. Tun a zagayen farko, Sadio Mane, wanda aka zuba wa ido a kan ɓangaren 'yan wasan Liverpool, ya kasa cin bugun daga kai sai mai tsaron gida da ƙasarsa ta samu. Wani abu da ya rage ƙarfin gwiwar 'yan wasan da farko. Golan Masar Gabaski ya yi namijin ƙoƙari ta hanyar ture ƙwallaye da dama da aka riƙa buga masa, ciki har da ture ƙwallo ɗaya a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Abin da ya sa aka bashi gola da ya fi taka rawa a wasan. Yanzu ƙarfe 4 da minti 10 a agogon Saudiya, wanda yake ƙarfe 1 da minti 10 a agogon GMT da Ghana. A ƙasashen waje, za ku ji cewar an gabatar da gawar yaron nan Rayyan wanda ya mutu sakamakon faɗawarsa cikin rijiya a ƙasar Morocco. An gabatar da gawar ne a babban asibitin sojoji da ke Rabat domin gano musabbabin mutuwarsa. Da yawan 'yan ƙasar na jiran ba da gawar yaron domin a binne shi. Labarin yaron ya tashi hankalin ƙasashen duniya baki ɗaya bayan kwashe kwanaki 5 da ya yi a cikin wata rijiya, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa bayan ƙoƙarin jami'an tsaro wajen ceto shi. Idan za a iya tunawa, shi dai wannan yaro ɗan kimanin shekaru 5 ne wanda ya faɗa cikin rijiya ranar Talata a unguwar Baba Bad kusa da garin Chefchaouen. Tun dai ranar Laraba ne jimami ya game dukan sassan ƙasar Morocco da duniya baki ɗaya. Da yawan mutane na fatan ceto wannan yaron, amma hakan bai samu ba. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin ceto shi kamar yadda wata majiya mai ƙarfi ta bayyana. Sannan a Saudiya kuma za ku ji cewar an sami raguwar masu kamuwa da cutar corona. Ƙididdigar na nuna cewar adadin waɗanda suka karɓi allurar Cutar corona ya kai kimanin mutane miliyan 85, inda wanda suka karɓa sau biyu shi kuma ya kai kimanin mutane miliyan 23.7. Mai magana da yawun hukumar lafiya ta ƙasar Saudiyya, Dr. Muhammad Abdulali, ya bayyana hakan ne a taron manema labarai da ya gabatar ranar Lahadi, inda yake cewa muna lura da samun raguwar masu kamuwa da cutar corona. Wannan labari ne mai kyau. Ya kuma ƙara da cewar wannan sakamakon ya zo ne baya-bayan nan da ake fitarwa a kullum, wanda aka sami raguwar daga watanni 2 da suka wuce. Abdulali ya tabbatar da cewar masu karɓar allurar rigakafin cutar corona a ƙasa mai tsarki, wanda yawansu ya kai kimanin miliyan 85 zuwa miliyan 23.7 ga wanda suka sami karɓar wannan allura a karo na biyu, wanda hakan ya tsare wajen raguwar masu kamuwa da wannan cuta. A ɓangare guda kuwa ya yi kira ga masu zuwa ƙasar ziyara da su tabbata sun karɓi allurar samun kariya daga cutar corona, amma banda yara da suka kai shekara 8, duba da yiwuwar rashin kamuwar cutar a tare da su. A rana mai kama da ta yau, a shekarar 1965, mashahurin ɗan damben nan Cassius Clay ya musulunta, inda ya canja sunansa zuwa Muhammad Ali. A shekarar 1979, sannan kuma a shekarar ta 1979 ne an gano tafiyar tauraron nan Balutu zuwa Neptune. A shekarar 1990 kuma tarayyar Soviet ta sanar da samun 'yanci bayan an maimaita tsawon shekaru 27. A shekara ta 2011 kuma aka sanar da samun 'yancin Sudan ta Kudu daga Arewa bayan da ta sami ƙuri'u masu rinjaye a kan hakan. Sannan kuma a ƙasar Amurka an samar da wani allo a kan dala miliyan 300 a matsayin allo mafi kai masa ado da "Yaushe za ka aure ni?" Jama'a, ga kanan labarai. Kun ji cewar za a yi raba daidai tsakanin Ganduje da Shekarau. Sannan kun ji cewar ma'anar hijabi a duniya. A ƙasashen ƙetare kuma kun ji labari mai daɗi wanda ya game ƙasar Saudiya akan cutar corona. A wasanni kuma kun ji Senegal ta lashe gasar cin kofin Afirka wato AFCON. A zancen hikimar mu ta yau kuma, inda aka ce qablar rima'u tamla'ul kana'in, ba a farar gora ranar tafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.